اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati amsa shugabanmu Annabi Muhammadu.
نور الأنوار.
Haske mai haskaka hasake shine nurul anwar, ma'ana munawwirul anwari.
وسر الأسرار.
Shine sirrin baki ɗayan abubuwa ɓoyayyu da suka bayyana na Ubangiji.
وسيد الأبرار.
Shugaban nagartattun bayi.
وزين المرسلين الأخيار.
Adam manzanni wanda suke zaɓaɓɓu.
وأكرم من أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار.
Mafi girman duk wanda dare ya duhu a kansa, wuni kuma ya hudo a gare shi.
وعدد ما نزل من أول الدنيا إلى آخرها.
Allah kai salati amsa shugaban mu Annabi Muhammadu adadin abin da ya sauka daga farkon duniya har zuwa ƙarshen ta.
من قدر الأمطار.
Daga ɗigon ruwan sama.
وعدد ما نبت من أول الدنيا.
Kai salatin adadin abin da ya ɗigo ya ɓuɓɓugo, ma'ana ya ɓuɓɓugo na tsirrai daga farkon duniya zuwa ƙarshen ta.
من النبات والأشجار.
Na daga 'ya'yan itatuwa ko na batu tsirrai, wal ashjaru, da bishiyu.
صلاة دائمة تدوم بدوام ملك الله الواحد القهار.
Salati mai dawwama da dawwamar mulkin Ubangiji kaɗaitacce alƙaharu mai rinjaye.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati amsa shugaban mu Annabi Muhammadu.
صلاة تكرم بها مثواه.
Salatin da kake girmama makomarsa da ita.
تشرف بها عقباه.
Kake ɗaukaka wato uqubahu, ƙarshensa da ita.
وتبلغ بها يوم القيامة مناه ورضاه. وهذه الصلاة تعظيما لحقك يا سيدنا محمد.
Sallam kake isa wa da manzon Allah ran alkiyama da ita wannan salatun munahu, burace buracen sawari zawo da abin neman yardarsa. Wannan salati girmamawa ne ga haƙƙinka ya Annabi Muhammadu. Sayyidina Abubakar, Allah ya yarda da shi, yana wata magana bayan wafatin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa: "Uskurna ya Muhammadu inda rabbika." Ya annabi Muhammadu, ka tuna da mu a gurin Ubangiji. Haka yi sayyidina Abubakar yake faɗa.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati a bisa shugabanmu Annabi Muhammadu.
حاء الرحمة.
Ha'in ɗin nan na rama Ubangiji, ma'ana ma'abocin suna wanda a cikinsa akwai haƙarami, ma'ana rahmatullahi kenan.
وميمي الملك.
Mimayen nan guda biyu, ba mimi ɗaya ba, mi mayil mulki, mimayen nan guda biyu da suke nuna mulki na duniya da lafira. Mimun na farko mulkul duniya, mimi na biyu mulkul akhira.
ودال الدوام.
Da dal ɗin nan wato na dawwama, ai ma'anarsa a dawwamar mulki da matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake sananne ga mutanen farko da na ƙarshe.
السيد الكامل الفاتح الخاتم.
As-sayyid, shugaba, alkamili, cikakke, alfatihi, mai buɗewa ga dukkan wani alkhairai, alkhatimi, cikamaki, babu annabi a bayansa.
عدد ما في علمك كائن.
Annabi Isa alayhi salam zai sako kamar yadda ya tabbata a hadisai, amma in ya sako shi ma a cikin al'ummar sai da na zai tashi. Yana daga alamun tashin alkiyama sakowar Annabi Isa, yana nan zai sako. Eh, domin Annabi Isa bai mutu ba kuma ba a kashe shi ba. Ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Eh.
عدد ما في علمك كائن.
Adadin abin da yake kasantacce a iliminka.
أو قد كان كلما ذكرك.
Au qad kana, ko ya kasance, kullama zakaraka wa zakara dhakiruna, dusan da masu ambato suka ambace ka suka ambace shi.
وكلما غفل عن ذكرك وذكره الغافلون.
Daren da rabkanannu suka rabkana daga ambatanka daga ambatansa.
صلاة دائمة بدوامك.
Salati mai dawwama da dawwaman mulkinka, mai wanzuwa da wanzuwarka, babu tikewa gare ta koma bayan iliminka. Lallai kai mai iko ne a bisa dukkan komai.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati a bisa shugaban mu Annabi Muhammadu.
النبي الأمي.
Annabi mai takama da wayi. Ma'anar ummi, duk wanda ka ce masa ummi, kana nufin mutumin da aka haife shi bai iya komai ba.
Illiterate kenan, wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Duk wanda ka kira shi da ummi, ka cutar da shi. Amma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ne subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka ya sa masa suna al'ummi. Hassobi ya kira shi a cikin Suratul A'raf: wa aminu billahi ko wa rasulihi nabiyil ummi alladhi yu'minu billah, ko kuma ya qul ya ayyuhan nasu inni rasulillahi ilaykum jami'a lillazina hum samawati wal ard. A Suratul A'raf dai hasobi yake faɗa annabiyul ummi allazi, ya ayat take ne, wa aminu billahi wan nabiyil ummi allazi tabuko. To dai Suratul Araf a nan Ubangiji yake kira sa da ummi har gurare guda biyu. To da maka ummi ma'anarsa haƙin sayyidina wanda bai taɓa tsayawa ya karatu a gaban wani ba, amma ya fi kowa tarin ilimi. Sayyidina Rasulullahi ba a haɗa shi da kowa. Akwai wani hadisi da yake cewa lokacin da Ubangiji ya sanya mun wani haske, fa'alimtu ilmal awwalina wal akhirina, ilimin mutanen farko da na ƙarshe duk sai na haɗiye su, sallallahu alaihi wasallam. To wannan kaɗai ya ishi mu'jiza. Annabin da bai taɓa zuwa makaranta ba ya durƙusa a gaban wani, ba shi da malami, babu wanda ya taɓa koya masa karatu, amma aka ba shi littafin da yake ya ƙunshi kowane irin ilimi. Mu'ujizar da tafi komai girma ita ce littafin da ya fi kowanne girma, da ya gagari mutum, ya gagari aljan, ya gagari bulaga'ul fusaha'u, amma aka ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam wanda bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu a gaban wani ba. Saboda inda ya je gaban wani ya yi karatu, to sai a buranta masa. Kaga yanzu a haƙƙin malami, a ce malami ya koyi karatu ba shi da malami, malamai ba sa ƙaddara shi malami ne. A gun malamai masu ilimi, duk inda kai karatu to za a lissafo suwaye malamanka. Amma an kaji an ce baka da malami, to ba malami ba ne kai. Wanda ba shi da malami to shaidan ne malaminsa. Shi sa rashin malintar ne yasa su Ibn Baz, Allah ya musu rahama, su Albani na Saudiya da ya rasu 99, rashin karatu a gun malamai ne yasa suka yi taiwa addini abin da suka yi masa. Saboda Albani ya yi aiki a ilimin hadisi, amma ya yi barna da yawa, wallahi ya yi barna da yawa ƙwarai da gaske. Idan ka ji abubuwan da ya kama a irin Taziru Sajidi, shi cewa ya ma a tone annabi daga inda yake a masallaci a kabarinsa domin ana yin shirka. A littafinsa Taziru Sajidi ya faɗa. Akwai a littafinsa inda aka ce manzo Allah ya fi kowa, ya ce ina hujja? Shi Imam Al-Albani. Duk irin wannan abubuwa me ya jawo? Da aka zo tarihinsa sai aka ce a tauhidi ba shi da malami, karatu ko ba malami ba zai yi ba. To da haka waɗannan rashin yin karatu a gun malamai da laƙanta gun malamai muhaƙiƙai mudaƙiƙai shi ne ya jefa al'umma cikin ruɗin da ake ciki. Duk wanda ya karanta tarihinsu zai ga irin aikin da suka yi wa musulunci, kuma zai ga irin waɗanda suka yi ɓarna a musulunci. Kowanne an zayyana su, an farrake su, kuma babu wanda malamai suka yi magana a kansa ko suka kala masa shar. Duk abin da ka ji an faɗa mafi yawa to an aikata shi. To in ka ji mutum an ce malami ne kuma ba shi da malami, to sai dai in shaidan ne malaminsa. To a cikin ilimi, kai ilimi baka da malami da matsala, amma a cikin al'umma kenan. Amma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah bai bari ya durƙusa a gaban kowa ba, saboda babu wata rana Da wani ya isa ya boranta masa, to ai a malaminsa ai wane ne. Shi sa a hakan ma kafirai me ba su faɗa ba, me suka ce? Inna ma yu'allimuhu basharun, wani ne yake koya masa, yake sanar da shi wannan ƙur'anin da yake zuwa yake faɗa muku. Sai suka ce Salmanin Farisi ne. Da malamai da kuma musulunci ya ce to ai Salmanin Farisi ma ba balarabi ba ne, mutumin Iran ne, shi kuma wannan alƙur'ani balarabi ne. Sai suka ce Bal'amun Rumi ne, shi kuma Bal'amun Rumi shi kuma ɗan Itali ne, su ma ba Laraba ba ne, alƙur'ani kuma balarabe ne. Suka yi ta kama kame. Salati lisanin ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyun. Wa'annan duk da suke lissafa suka ce su suka koya ma alƙur'ani, to ai su yaran su ma ba larabci ba ne, baubayin yare ne. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Da haka sai na Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ummi ma'anarsa wanda bai durƙusa a gaban kowa ba, yayi karatu amma ya fi kowa ilimi, kuma ba a taɓa rawaitowa yayi rubutun ba sai so ɗaya. Yayi rubutu so ɗaya a lokacin sulhu Hudaybiya, inda ya ce wa Sayyidina Ali ya rubuta sulhun, haza ma salaha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam rasulullahi, har zuwa ƙarshen wasiƙar. Ana kai wa kafirai suka ce ina ai sai an goge rasulullahi. Suka ce da mun yadda rasulullahi ne ai ba za a yi wannan yaƙunƙunan da ake ba, ai ba za a yi tambaba ba, a goge. To dama ƙanin manzo Allah ne ya rubuta, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu wa radiya anhu. Sayyidina Ali sai na ya ce to ba komai Aliyu ka goge. Umarni aka bashi ko ba umarni ba ne? Sai ya kasa gogewa. To a nan sai na Ali biyayya ya ko kuwa an ce ya goge kuma ya kasa gogewa. Tsabagen biyayya ce da ganin alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sayyidina ya karɓa ya goge ya rubuta da kansa. Shikenan inda aka rubuto ya taɓa yin rawaito, ya taɓa yin rubutu, shi ne kaɗai. Akan wannan matsalan ma sai da aka rinka kafarta a Abul Walid baji, malamai suka dirama suka yi rubuce-rubuce saboda ya ce manzo Allah ya yi rubutu. Shi ne ka musu hujjoji kuma duniya ta gamsu da shi. Wani bijimin malami ne mai hadisi sama da 100,000 a ƙirjinsa, Abul Walid al-Baji. Daka ummi kenan, kafaka bil ilmi fil ummi mu'jizatun fil jahiliyyati wat ta'yid fil yujmi, inji Imam al-Busiri.
وعلى آل سيدنا محمد.
Da alayen shugaban mu Annabi Muhammadu,
الذي هو أبهى شموس الهدى نورا.
Wanda shine mafi kyawun, ma'ana haskensa shine mafi kyawun, wato a watannin nan na shari'a haske, su ne annabawa.
وأبهرها.
Mafi rinjayenta.
أسير الأنبياء فقرا.
Shine mafi zamowar annabawa alfahari.
وأشهرها.
Mafi ɗaukakarta.
ونوره أزهر الأنوار الأنبياء وأشرفها.
Hasken manzan Allah shine mafi hasken hasaken annaba, shine mafi wato hudowarta.
وأوضحها.
Mafi bayyanarta.
وأزكى الخليقة أخلاقا.
Mafi tsarkin halitta ɗabi'u.
وأطهرها.
Mafi tsarkinta.
وأكرمها خلقا وأعدلها.
Mafi girmanta wato halkan a halitta, wa adalwa mafi daidai ɗinta a sura. Suran manzan Allah cif cif take, shine a adaluha, cif cif take. Inda kana neman kyau to ya ƙure a cikin manzan Allah, komai nasa a adalu ya yi cif cif, sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati afza shugabanmu Annabi Muhammadu, annabi mai takama da wahayi.
النبي الأمي. وعلى آل سيدنا محمد.
Da alayen shugabanmu Annabi Muhammadu,
الذي هو أبهى من القمر التام.
wanda shine mafi rinjayar haske daga wata daren 14.
وأكرم من أصحاب المرسلات والبحر الكتاب.
A wajen kyauta shine mafi kyauta sama da gajimarai Wanda yake almursalati, wanda yake abin saka ya farin yadda ruwa, to sai dina ya fi wannan kyauta. Walbarin kibanni, da kogi tambatsatse, ma'ana mai yawan ruwa, ana nufin si, irin manyan si da muke da su a duniya, to sai dina yawan kyautarsa ya fi na ruwa.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati ya fi shugabanmu Annabi Muhammadu, Annabi bai takama da wahayi, Da alayen shugabanmu Annabi Muhammadu,
النبي الأمي. وعلى آل سيدنا محمد. الذي قرنت البركات بذاته ومحياه.
Wannan da aka raba albarka da zatinsa, wa mahayyawu, da kuma fuskarsa, ma'ana kyawun fuskarsa.
وتأثرت الأوالم بطيب ذكره ورياه.
Duniya ta yi ƙanshi da ƙamshin ambatansa, warayyahu, da tashin ƙanshinsa.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati a shugabanmu Annabi Muhammadu,
وعلى آل سيدنا محمد.
Da alayen shugabanmu Annabi Muhammadu.
اللهم نعم. وبارك على سيدنا محمد.
Na'am. Allah kai albarka a bisa Alam sallallahu wa alihi wa sallim, ko kai aminci, sai kuma Alam sallallahu Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin wa barik, kai albarka a bisa shugaban mu Annabi Muhammadu, Kai taushin rama ga shugaban mu Annabi Muhammadu, da alayen shugaban mu Annabi Muhammadu,
وارحم سيدنا محمد. وآل سيدنا كما صليت وباركت وترحمت
irin yadda kai salati, kai albarka, kai jin kai afsa shugaban mu Annabi Ibrahima, da alayen shugaban mu Annabi Ibrahima.
حميد مجيد.
Hakika kai abun macancancin yabo ne, kai ne girma ne. Wannan Hakim ya rawaito wannan hadisin, shi ne wannan salatin daga Abdullahi dan Mas'ud.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati afsa shugaban mu Annabi Muhammadu, bawanka, manzanka, annabinka, Annabi mai takama da wahayi,
عبدك ونبيك النبي الأمي. وعلى آل سيدنا محمد.
Da alayen shugabanmu Annabi Muhammadu.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati afsa shugabanmu Annabi Muhammadu, Da alayen shugabanmu Annabi Muhammadu, cike da duniya da lafira.
وعلى آل سيدنا محمد. الدنيا وملء وبارك على
Kai albarka afsa shugabanmu Annabi Muhammadu, da alayen shugabanmu Annabi Muhammadu, cike da duniya da lafira.
وارحم سيدنا
Kai taushin rama da jin kai ga Annabi Muhammadu, da alayen shugabanmu Annabi Muhammadu, cike da duniya da lahira.
الدنيا وملء ومن سيدنا محمد.
Ka saka wa shugabanmu Annabi Muhammadu, Da alayen shugabanmu Annabi Muhammadu, cike da duniya da lahira.
سيدنا محمد. وسلم على سيدنا
Allah kai aminci ga shugabanmu Annabi Muhammadu, da alayen shugabanmu Annabi Muhammadu, cike da duniya da lahira.
اللهم صل على
Allah kai salati afsa shugabanmu Annabi Muhammadu, Irin yadda ka umarce mu yi salati a gare shi.
ما أمرتنا. وصل على
Kai salati wa salli alaihi, ko kai salati a gare shi,
كما ينبغي أن يصلى عليه.
Irin yadda yake nema kuma ya cancanci ai salati a gare shi.
اللهم صل على نبيك المصطفى.
Ya Ubangiji, kai salati afsa annabinka abin zaɓi, Manzanka abin yarjewa, Masoyinka abin zaɓi, Amintaccenka afsa wahayin sama.
ورسولك المرتضى. المجتبى. وأمينك على وحي
Manzo Allah, duk inda amana ta kai, manzo Allah ya kore, saboda ayoyi da yawa na Alƙur'ani za ka ji Allah ya yi magana, kuma a maganar gyara yake masa da jan kunni. Kasa Allah subhanahu wata'ala yana da iko akan kowa, har akwai inda yake cewa da a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ƙagi Ƙur'ani ya faɗa ta gashin kansa, to da mun kama shi da jijiyar, wato mu kama shi da riko mai ƙarfi kuma mu yanke majijiyar bayansa. Haka Ubangiji yake faɗa, irin wannan ayoyi da Allah yake faɗa. Amma sai dina saboda aminci ba zai ce nan Allah ne yake mun jan kunne ba, ba zan faɗa ba, sai dai faɗa saboda amincinsa. Ko kuma irin ayar da Abdullahi ibn Ummi Maktum ya zo yana cewa, ya Rasulallahi, a bani musulunci, a bani musulunci.
A lokacin kuma akwai manya-manyan kafirai na Yahuda, na Quraysh. Sayyidina yana so wa'annan su musulunta, saboda in sun musulunta ƙarƙashinsu akwai mutane da yawa da su musulunta. Tunda jiya ma ai muka karanta a cikin bara anwari kuma da nasu wa irazu mulkika almutalazzizi bi tauhidika. Manzo Allah yana jin daɗi in an musulunta an kaɗai ta Ubangiji. To sai Ubangiji a sai na Rasulullahi sai ya fuskanci wancan manyan kafirai da su shigo musulunci dan al'ummar Quraishi da yawa su shiga musulunci, Allah ya tsare su daga wuta. Ibn Ummi Maktum kuma tun da shi kadai ne, in wannan sun musulunta sai ya komo kansa. Sai Allah ya saukar da aya yana yin rarabka, saboda tarbiyya a gun tafsiri ba za a ce yana zarginsa ba, sai a ce yamar rarabka. Allah ya ce abasa wata walla. A nan gumma sai da aka nuna yadda ake yi wa manzala mulaɗafa, tausasa da lallasa. Allah bai ce abasta ba. Ma'anar kalmar abasa ma'anar takalaha. Daka Allah bai ce abasta ba ka ɗaure fuska, a'a, abasa wata walla. Ba a ce abasta wata wallaita ba, an yi maganar da shi kai tsaye. Allah bai masa haka ba. An ja'ahu al'a'ma, waye a'ama? Abdullahi ibn Ummi Maktum. Wa ma yudrika la'allahu yazzakka, shi kuma wancan kafirin. Na Aisha tana cewa amana ta manzo Allah ta kai da zai ɓoye wata aya da ya ɓoye wannan aya, saboda Allah ne yake masa magana. To da haka shine aminul lahi akan wahayi, babu abin da ya ɓoye. Isa bayan an isar da komai a hajji sai ya ce wa sahabbai, ku shaida sahabbai, na isar da saƙon Ubangiji. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar zuwa gare ka. Babu abin da ya rage da bai kawo wannan al'umma ya isan mata ba.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati afsa shugabanmu Annabi Muhammadu.
أكرم الأسلاف القائم بالعدل والإنصاف.
Akramil aslafi, mafi girman waɗanda suka rigaya daga annaba. Aslaf jam'u salafin ne, marigayen da suka wuce daga annaba, to sai na Rasulullahi ya fi su girma. Annabi rasulun nabi ummi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil. Ena alqa'imi ko mai tsayawa bil adli da adalci, wal insafi da adalci ne.
الموقوت في سورة الأعراف.
Abun suratawa a cikin suratul Araf shine Allah ya kira shi annabiyul ummiyyi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Duk sun san sayyidina Rasulullah, sun san shi da sifarsa da komai nasa.
المنتقم من أسلاب الشراف والبطون الزراف.
Al-muntakhabi, abin tsantsantowa, min aslabi shirafi, daga tsatso na maɗaukaka, iyayen sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baki ɗayansu tsarkaka ne, tsarkaka ne. Wanda jiya mun ɗan taɓa batu saboda maganganun da suke ta yawo a Facebook da sauran social networking. To da dai ba za a yi magana a kai ba, sai wasu bayan Allah suka ce bai kamata ita wannan maganar a batta ba, ko da maganar ba ta da daɗi, to yana da kyau a tattauna ta, a warware ta, saboda 'yan baya su amfana. To shine na ga abin da ya fi dacewa, tunda ba a samu lokacin bahasi ba, amma akwai cikakken bahasi wanda malamina kuma yayana Khalifa Malam Abubakar Mai Ashifa ya rubuta, wanda a wannan rubutu da ya yi, sai dai Allah ya saka musu da alkhairi, Ya ƙara masa lafiya, ya kare shi, ya kawo ya yi wannan matsala ta iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato binniya wadda duk kariyar da magabata suka kawo ya dunkule ya tattare a wannan littafi. To sai nake ganin koda da ƙurewar lokaci ya kamata mu ɗan karanta wani abu daga ciki, saboda littafi ne ƙayyimi da ya tattara bayanai. Saboda da yawa mutane suna ganin abin da ake kafa hujja da shi hadisi ko kuma aya. To ba koyaushe in hadisi ya zo kai tsaye duk ingancinsa ake nuna ma kai aiki da shi ba, saboda in hadisi ma ya inganta, to kuma malaman usulul fiqh su ne makanikai da suke da kayan aiki da za su iya gane menene manufa ta saƙon Ubangiji. Kuma duk wanda ka gani a duniyan nan fahimtar wani yake bi. Da haka da yawa mutane in are musu karatu, wasu sukan zaci sak ɗoɗar abin da malamansu suke faɗa musu kan manzo Allah ne ya faɗa. Za a iya jama hadisi ɗaya kuma a kama bayani 20, kuma ba na manzo Allah ba ne, na wani malamin ne daban. Saboda duk hadisin da ka gani an masa sharhi, an masa bayani, saboda maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta wuce mutane irin mu gajarabu kai tsaye su iya gane abin da take nufi. To da maka gara mu karanta hadisan mu kawo warwara a gurguje, saboda ya kawo aƙalla ya yi shafi ya fi guda 100 akan bayanan iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a nan za mu taƙaita shi, mu ji warwarar, kuma mu ji hadisan da ake kafa hujja da su, kuma mu ji wai don an ka hadisi shi kenan abu ya tabbata. To shi ne ke cewa ajma'atul wahabiyyatu ala anna abuwayyin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kafirani wal iyazu billah. Masu wannan aqida wahabiyya sun hada akan cewa iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafirai ne. Sai ce wal iyazu billah, muna neman tsari daga Ubangiji. Fanzur kitabal Albani al-musamma Sahihu Siratin Nabawiyya. Ba ƙarya nake ba, ba ƙaga ne ba, ka duba littafin shi Malam Nasiruddin Albani na Saudiya, sunan littafin Sahihu Siratin Nabawiyya, ingantacciyar sirar manzon Allah, shafi na 24 zuwa shafi na 28, haisu ata bi kulli daqati li yusbita anna abuwayyan nabi sallallahu alaihi wasallam finnar. Yayi duk iyayensa shi Imam Al-Albani akan cewa iyayen manzon Allah a wuta suke. Haga ɗazu ma ba mu ambata wannan littafi ba, mun yi maganar da ya na tone sidina. Ga littafin Sahihu Siratun Nabawiyya, shafi na 24. To sai malamin yake cewa al'abul karimu, wannan mahaifi na manzala mai girma, bi hadisi Muslim, ana kafa hujja da kafurta shi da hadisin da Imamu Muslim ya rawaito. Za mu ji hadisin yanzu. Wal ummil karima, mahaifiya mai girma haka ana kafirta ta bi hadisin istighfar, da hadisin istighfari, ma anna hazaini alhadisain yukhalifani alqur'ana fi mawadi'in muta'addida, tare da cewa wannan hadisan guda biyu sun saba wa alqur'ani a gurare daban-daban. Da haka in hadisi ya saba da alqur'ani ajiye shi ake yi, kamar yadda za mu ji ayoyi da yawa. Wal hadisul awwal, hadisi na farko, an Anas radiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah aina abi. Hadisi na farko daga Anas dan Malik, a cewa wani mutum ya gozo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce aina abi, a ina mahaifina yake? Qala, sai manzo Allah ya ce finnari, babanka da ya mutu dan wuta ne. Falamma qafa da'ahu, yayin da mutumin ya juya ya tafi sai manzo Allah ya zo ya ce da shi zo, inna abi wa abaka finnari, babana da babanka duk suna wuta. Wannan hadisi na Muslim, hadisi na 203, da shi suke kafa hujja. An ji ko? To za mu ji warwararsa. Sai hadisi na biyu, hadisin mahaifiyar manzo Allah daga Abi Huraira, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zara qabra ummihi, Ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa, fabaka, sai ya kuka, wa abka man haulahu, ya sanya wanda suke kusa da shi su ma kuka, suka fashe da kuka. Sun maƙala, sai manzo Allah ya ce: ista'azantu rabbi fi ziyarati qabri ummi fa azinani. Na nemi Ubangiji ya min izini in ziyarci kabarin mahaifiyata, ya min izini. Wasta'antuhu fi istighfari laha, na neme shi da ne nema mata gafara, falam ya azilli, fazurul qubura tuzakkirukum al mauta. Allah bai mun izini in ziyarce ta ba, da maka ku rinka ziyartar kabari, za ta tuna muku mutuwa. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaita hadisi na 976. Wannan su ne hadisai guda biyu da ake ɗauka. Faƙalar Albani fil hadis al-awwal, shi mallam Albani sai faɗa a hadisin farko: wa alam anna hadha al-hadisa ma'a sihhati isnadihi wa kasrati shawahidihi wa talaqi al-ulama an-nuqad bil qabul lahu, fa inna shaykh Abu Zahra. To dai wannan ma bari mu wuce shi, duk da akwai bayanan a gaba. Haza kullu kalami Abi Zahra faradda alayhi al-Albani. Shi Albani yake maganar a wannan diyyar da za a yi, wa'annan hujjoji ne akan wato lallai ga makoma iyayen manzon Allah. To gara mu ja hadisin kuma mu warware shi a take, saboda kada a ban mutane a cikin duhu, a san cewa da hadisi ya inganta ba dole ya zamo ya tabbata a gun Ubangiji ba. To nan malam zai warware a wannan magana. Sai yake cewa hazanil hadisani min al-ahadi, waɗannan hadisai guda biyu suna daga hadisan ahadi. Hadisan ahadi a gun malaman hadisi wasu hadisai ne na ɗaiɗaiku da sukan zama shuguf, ma'ana hadisan da suka yi ratse ba a aiki da su. Wala yaqifani amama kitabillahi mutawatir, kuma wannan hadisan ba za a gabatar da su akan Alqur'ani ba. فهما من أخبار الآحاد، وأخبار الآحاد متى خالفت القرآن أو المتواتر أو المقطوع به عقلا أو القواعد الشرعية المتفق عليها القطعية فإنها يترك ظاهرها ولا يحتج بها في العقائد. Duk sanda waɗannan hadisai na ahadi suka saba wa ayar Qur'ani ko kuma tabbatattun hadisai ko kuma waɗanda suke shari'a sun tabbatar da su, ba a hujja da su. Wal hadisu sahihu, hadisi ingantacce, idza aradatu adillatun ukhra hiya arjahu minhu wajaba ta'wiluhu. Idan wata hujjar ta zo ta fi shi ƙarfi, sai ai tawilin sa. Wa taqdimu tilkal adillatu alayhi, wa taqdimu tilkal adillati alayhi kama huwa muqarrarun fil usul, kama yadda yake a tabbata a gun malaman usulul fiqh, sai a gabatar da hujjar tafi wancan hadisin ƙarfi. Fala yajuzu lil ami an ya'khudha al ahadisa wa yastadilla biha mujarradan. Bai halatta ga mutumin da ba malami ba ne kawai ya rinka ɗaukar hadisai yayi aiki da su kai tsaye. Qara'aha fi sahih, da ya karanta ta a littattafai ingantattu. Fa ma za ya qulu al muta'arridul bani wa amsaluhu. To idan ka ce wancan hadisi ga yadda yake, to me za ka faɗa ga misalin ingantattun hadisai kamar wannan hadisin da mu karanto yanzu, wanda Imam Muslim ya rawaito hadisi na 2789 daga Abi Huraira? Hadisin yana cewa khalaqallahu azza wa jalla turbata yawm as-sabti, Allah ya halicci duniya, ƙasa, ranar Asabar. Wa khalaqa fiha al-jibala yawm al-ahad, ya halicci duwar wasu ranar Lahadi. Wa khalaqa ash-shajara yawm al-ithnain, ya halicci bishiyu ranar Litinin. Wa khalaqa al-makruha yawm al-thulatha'i, ya halicci abubuwan kiran Talata. Wa khalaqa an-nura yawm al-arbi'a'i, ya halicci haske ranar Laraba. Wa bassa fiha ad-dawaba yawm al-khamisi, ya ɗaiɗaita dabbobi a ranar Alhamis. Wa khalaqa Adama alayhi salam ba'da al-asr min yawm al-juma'a, ya halicci Annabi Adamu a ranar bayan la'asar ta ranar Juma'a. Fi akhir al-khalqi fi akhir sa'atin min sa'atil juma'a fi ma bayna al-asr ila al-layl, a awa ta ƙarshe a tsakankanin awoyin bayan la'asar ta Juma'a, tsakanin la'asar zuwa dare. Wannan hadisi ya ce an yi halitta a kwanaki nawa kenan in mun lissafa? Kwanaki 7. To wannan hadisi ingantacce ne.
Tabbataccen hadisi, amma sai a ajiye shi saboda ya saba da Alƙur'ani. Alƙur'ani kullum abin da yake cewa Allah ya halicci duniya a kwana 6. Inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, ba fi sab'ati ayyamin ba. To yadda wannan hadisin ya saba wa Alƙur'ani, to wancan hadisi na iyayen Annabi shi ma ya saba Alƙur'ani. Fa fi hadha alhadisi isbatu anna Allah khalaqa as-samawati wal arda fi sab'a, wannan shi kenan. Kuma ga inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Ayoyi daban-daban, mu zo suratu Qafil ko kafirai suna cewa Allah ya halicci sammai da ƙasai a kwanaki 6, ran Asabar sai ya hau kan al'arshi ya kwanta ya huta, in ji Yahuda haka suke faɗa. Shine Allah ya musu raddi ya ce walaƙad khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati, ba fi sab'ati ba, fi sittati ayyamin wa ma masana min lughub. Allah ya ce a kwana tabbas mun halicci sammai da ƙasai a kwana 6, kuma babu wata gajiya da ta shafe mu. To kaga ashe wannan hadisi mardudi ne, gashi kuma ya inganta. Wannan kenan. Magana ta gaba shine Allah yana faɗa a wata ayar, qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. Kaga sam Allah ya ce khalaqal arda fi yawmayn, a kwanuka biyu. Nan kuma abubuwan duk da Allah ya litta da kuma arzikin da ya zuba fi arba'ati ayyamin, biyu ga huɗu shida, da sauran ayoyin Qur'ani. Walizalika ta'ana ba'd al-a'immatu fi hadha al-hadisi li shuhudihi wa mukhalafatihi li ayatin kasira. Da maka malamai da yawa suka ce wannan hadisi za a ajiye shi saboda ya saba da ayoyi da yawa na Alƙur'ani. Ana fahimta? Wa qad takallama alayhi Ibn al-Madini wal Bukhari wa ghayr wahid min al-huffaz. Ibn al-Madini malamin hadisi ne, da Imam al-Bukhari sun yi magana akan hadisin, suka ce wannan hadisin, da wasu daga malamai suka ce ai yana cikin labaran Ka'ab al-Ahbari. Wa anna Aba Hurairah inna ma sami'ahu min kalami Ka'ab al-Ahbar wa qad ishtabaha ala ba'd ar-ruwat faj'alahu marfu'an. Wannan hadisin Abi Hurairah ma kai tsaye ba daga manzo Allah ya cire shi ba, daga Ka'ab al-Ahbari. Har yau mala yake cewa ma za ya qulu al-Albani fi hadisin sahihin allazi rawahu Abu Dawud. Me zai faɗa game da hadisi ingantacce da Abu Dawud ya rawaice shi, hadisi na 4717, wa ghairuhu, da wani Abu Dawud, an Amir marfu'an, daga Amir. Hadisin yana cewa alwa'idatu wal maw'udatu fin nari, alwa'idatu wal maw'udatu fin nari, ma'ana da macen da ta binne yarta da ranta da kuma yadda aka binne duk 'yan wuta ne. Da al'adar Laraba idan sun haifi ya mace sai a haƙa rami a binne ta saboda wai tana ja talauci. Wai za mu shira ahaduhum dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. To shine ga kuma wani hadisi ya ce alwa'ida wal mau'uda fi nari, da wadda ta yi binniyar ko da wanda ya binne yarsa da kuma yadda aka binne duk 'yan wuta ne. Shin 'yar mutai? To bari mu ji. Wasu hahawul Albani fi Sahih Jami, shi ma Albani ma ya inganta shi. Idan fa kaifa takunu al maw'udatu fi an-nar min ghairi irtikabin li dhanbin? Ya zai a ce wadda aka binne ta 'yan wuta ce kuma ba abin da ta yi? Wallahu yaqulu, Allah kuma abin da ya faɗa mana Alƙur'ani, wa izal maw'udatu su'ilat, in ran kiyama aka tambayi wadda aka binne ta da ranta, tura suna ce mar infanticism, aka binne ta daga infant.
Aka binne ta da ranta a rami, aka tambaye ta bi ayyi zambin qutilat, me tai, akan me, wani zunubi ta aka kashe ta? Ya za ka yi da wannan aya? Kaga wannan ayar ta rushe wancan hadisin ingantacce. Wa yaqulu Allahu aidan, har yau Ubangiji yana cewa wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan laifin wata rai. Haka kaga hadisi ne ingantacce, ya inganta ba masoka, amma dole a ajiye shi. To yadda aka ajiye shi, hadisin iyayen manzo Allah ma duka bincin sai ka ajiye su. Fa zahirul hadisi yukhalifu al-Qur'an al-Karim kulliyan, fal hadisu mukhalif li nafs al-Qur'an fi zahir, lidhalik liza la yajuzu an ya'ti shakhsun min al-mutafaqqihina wa yadda'i anna al-maw'udata fi an-nar. Ba wanda zai zo daga cikin masu da'awa ilimin fikihu ya ce wadda aka binne ta a kabari ɗan wuta ce, saboda hadisi ya inganta, ayat Qur'ani ta rushe waccan magana. Li'anna zahir al-hadisi kazalika. Da haka malamai suka yi sharhi sosai. Fal hadisu idza kana shazzan, da maka duk hadisin da ya zamo shazi ne, ma'ana ya zo da wani abu da ba a san shi ba, yudrahu wa yutraku, ana ajiye hadisin a bashi, walau ja'a fi sahihayn, ko da a Bukhari da Muslim hadisin ya zo. Ya ƙulu Suyudi, Imam Suyudi yana faɗa fi Tadribin Rawi, a juz'i na farko, shafi na 232: wa min awdahi amsilatihi ma akhrajahu fil Mustadrak. Yace daga misalan da za su fi fitowa abin da ya zo a hadisin Mustadraku na Imam Hakim kenan, min ɗariƙi Ubaidillah bin Ghanam an-Naqi an Ali bin Hakim an Sharikin an Ata'i bin Sa'ib an Abi Duha an Ibn Abbas qala, Ibn Abbas ya ce fi kulli ardin nabiyyin ka nabiyyukum, a kowace akwai wasu duniyoyi daban, a kowace duniya akwai Annabi Muhammadu irin Annabi Muhammadu. Wa Adamun ka Adama, akwai Annabi Adamu irin namu Annabi Adamu. Wa Nuhun ka Nuhin, akwai Annabi Nuhu irin Annabi Nuhun da muka sani. Wa Ibrahimu ka Ibrahima, wa Isa ka Isa. Wannan hadisi kuma ingantacce ne. An ce akwai wani Annabi Muhammadu bayan irin Annabi Muhammadu. Ya za ka yi da wannan hadisi? Akwai wani Annabi Muhammadu bayan Annabi Muhammadu? To ga hadisi ya zo. Akwai wani Annabi Adamu bayan wani Annabi Adamu? To an ce akwai wata duniya da a nan akwai su. To kuma hadisi ne ingantacce shi ma na hadisin sai a ɗauke shi a ajiye. In aka ɗauke shi aka ajiye, domin ya saba da Alƙur'ani, ya saba da abun da aka tabbatar da shi, wanda akwai wani hadisin ma da ya fi wannan ban mamaki, wanda Abul Faraj bin al-Jawzi ya kashi a littafinsa, kuma ingantaccen hadisi ne, da faushi tashbihi kenan bi akwai tanzihi, shafi na 183. Hadisin wato abin da yake cewa ana faɗar siffa Allah ne, sai aka ce bahikan maku hatta badat nawajizuhu, Allah wai ya kyalkyale da dariya har sai da haƙoransa suka bayyana. Kuma hadisi ne ingantacce. Kaga irin aƙidu ne na Yahudawa, kuma ga shi hadisi ne ingantacce, ya za ka yi da shi? Sai Ibn Abul Faraj ya ce law ruwiyat fi sahihaini wajaba raddaha, da wannan hadisan a Bukhari da Muslim za su zo da sun waɗa, wallahi sai mun ture su. To yadda za ka ture ko akwai wanda zai yadda da wannan hadisin a ce bahika Allah hatta badan nawajizu? To yadda za ka ture wannan hadisin, wancan hadisi na iyayen manzo Allah shi ma ka ture shi ka sa shi a kwandon shara. To ga dalilai da suke nuna waɗannan hadisai na iyayen annabi ayoyin Ƙur'ani sun markaɗe su, babu su duk da ingancinsu. Sai dai in mutum yana so ya shiga wuta to ya ta watsawa a lahira kuma ya gamu da Allah.
Sai mala yake cewa masu faɗan wannan sun isa siraddi ga wannan ayoyin na Ƙur'ani, kamar ayar da ta zo a suratul Isra'i. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Allah ya ce ba mu kasance muna yi wa bayi azaba ba sai mun aiko musu manzo. To shin iyayen sayyidina Rasulullahi wa aka aika musu? Lokacin da sayyidina Abdullahi wafati, sayyidina yana ciki. Lokacin da Nana Amina ta yi wafati shekararsa 6, ba aiko shi annabi ba sai bayan ya shekara 40. Ayat cikin suratul Nisa: rusulan mubashirina wa munzirina liyalla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Ana aiko annabawa su gargaɗi, su jan kunne, saboda ran kiyama kada mutane su ce ai su ba a gaya musu kasi kaza ba ko su bar kaza ba, a ce musu su yi kaza ba. Wannan ayar ita ma Allah ya ce kada mutane su samu hujjar lahira akan manzanni. To su kuma wane ne ya je musu hadda za a yi musu azaba? Ayata suratu Taha: walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi. Allah ya ce da azaba muka yi musu muka halakar da su kafin zuwan Alkur'ani ko kafin bayyana manzon Allah, laqalu, kafirai za su ce, rabbana laula arsalta ilaina rasulan, Ubangiji me ya hana ka aiko mana manzo, fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Aya ta gaba, suratul Qasas: walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fayaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Kaga aka suke faɗa. A aya ta gaba a suratul An'am: zalika an lam yakum rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha ghafilun. Aya ta gaba, suratul Ma'ida: ya ahlal kitab qad ja'akum rasuluna, tabbas manzon ya zo muku, yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir wallahu ala kulli shay'in qadir. Kaga Allah yana yanke musu uzuri cewa manzanni ya zo muku bayan yankewan zuwan manzanni. Kada ranar lahira ku ce mai gargaɗi ko mai bishara bai zo muku ba. Faqad ja'akum, harfu tahqiqin, faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Ayata suratul An'am: wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. An taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin, aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma. Suratul An'am. Ko ayat da Allah yake cewa kullama ulqiya fiha fawjun sa'alu mukhazanatuha. Duk sanda aka jefa wasu jama'u wuta, sai mai tsaron aljanna ya ce alam ya atikun nadhir, a duniya mai gargaɗi ba ya zo muku ba? Qalu bala qad ja'ana nadhir, mai gargaɗin ya zo mana, amma ne fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Ayata suratu Zumar: wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat, ko futihat a wata qira'a, abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatlu alaykum ayati rabbikum wa yanzurunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatu al'azabi 'ala al-kafirin. Suratu Zumar. Ayata suratu Fatir: wallazina kafaru lahum naru jahannam. Har izuwa dai ayoyi ga sunan birjik wanda aka saukar da su akan Allah yana yin hanzari ga wanda zai zo ya ce ran kiyama manzo bai zo masa ba ko gargaɗi bai zo masa ba. To Allah ya toshe wannan kafa. To amma wanda aka aiko shi a lokacin fatara, kuma lokacin ƙur'ani bai fara sauka ba, tunda iyayensa sun yi wafati lokacin Da Nana Amina ta yi wafati saura shekara 34 ma Alƙur'ani ya fara sauka. To da haka shin a nan meye matsayinta? To matsayin da suka rasu a kai a irin matsayin manzon Allah yake ai kafin ya zama an aiko shi annabi. To don haka saboda lokaci malamin ya kawo bayanai masu faɗi, amma ba ni jin za ni iya ƙarƙare su, sai dai mu tsaya a nan domin ina ji ko iya nan muka tsaya wala Allah an samu waraka da mafita daga ayoyin ƙur'ani. Amma daga cikin ayoyin da suke magana shine faɗin Ubangiji a Yasin, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Da yawa malaman tafsiri ma ɗin nan abin da take magana ita ce ka gargaɗar da mutane abin da ba a gargaɗar da magabatansu ba. Ko kuma aya wa ma kunta bi janibi turi iznadaina walakin rahmatan min rabbik litunzira qauman ma, saboda ma a larabci wajen aiki 14 take, saboda Arabiya tana da faɗi. Zan iya cewa mafi jaibik, me aljihunka? Zan iya ce maka ga wannan maɗin tambaya ce istifhamiya. Zan iya cewa amma ra'aita Zaidan, baka ga Zaidu ba? Ko kuma zan iya cewa ma ra'aituhu, ban gan shi ba. Kaga wannan korewa ce. To haka, amma ita wannan abin da ba'a, saboda mata kan zuwa a shai. To har izuwa malami ke cewa to annar rasul sallallahu alaihi wasallam wallazi ursila ala fatratin min ar-rusul, ai manzo Allah an aiko shi bayan yankewa wahayi, kama qala ta'ala fi ayin kathira, kama yadda Ubangiji ya faɗa a ayoyi da yawa, li'anna ma bainahu wa bain Isa alayhi salam nahwan min 600 sana, tsakaninsa da Annabi Isa ya kai wajen shekaru 600. Wa abu tuwaffiya wa huwa fi badan ummihi, mahaifinsa ya rasu alhalin yana cikin mahaifiyarsa. Izan lam tablighu risala, dan haka manzanci bai ishi mahaifinsa ba. Wa ummuhu hiya aidan tuwfiyat wa huwa lam yujawiz arba'ata aw sittatan min umrihi, faman huwa rasuluhuma? Mahaifinsa ya rasu a lokacin yana ciki, mahaifiyarsa ta rasu bai wuce shida ba ko huɗu. To waye annabin da aka aika wa sai bi Abdullahi da Nana Amina? Wa ana ara, ni ina gani, in ji Mala Abubakar, annan lazi yattahimu abuwayin nabiyyi bil kufri aw shirk, wanda yake tuhumar iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kafirci ko shirka, ka annahu yulmizu nabiyya nafsahu qabla bulughi risalati ilayhi, kamar manzo Allah fa yake wa hannunka mai sanda kafin a aiko shi, yana cewa ga fa inda kake annabi. Li'anna ar-rasul yaqul, domin annabi yana faɗa, kullu mauludin yuladu alal fitra, kowane abin haihuwa ana haifarsa akan fitra, hanya ta daidai, illa anna abwayhi yuhawwidani aw yunassirani aw yumajjisani, sai dai iyayensa su mayar da shi ba Yahude ko ba Nasare ko kuma ba Majusi. To a nan sun haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ga wannan hadisi, to su kuma akan me suke? To amsar abin da suke kai, wannan haihuwar da suke wa annabi ya fito, su ma akai suke. Da maka matsala ce mai hatsarin gaske, ba a so a daddatsa ta ba saboda abin ba shi da daɗin faɗa. To amma saboda hadisai ake magana, to kun ga yadda malamai suke bibiyar hadisai su yi bayani a kansu. To wannan shine ma'anar wanda yake min aslafi shurafi, da ya fito daga tsatso na maɗaukakan bayi, iyayensa tsarkaka ne da kakanninsa, walbuɗuni zirafi, da kuma ciki wanda yake zaɓaɓɓe.
المصفى من مساس عبد المطلب.
Annabi Muhammadu tatacce ne daga tatuwan nan ta Abdulmuttalibi ɗan Abdi Munafi.
الذي هديت به من الخلاف.
Wannan da ka shiryar da alfarmarsa daga saɓani.
وبينت به سبيل العفاف.
Ka bayyana tafarkin kamewa da shi Annabi Muhammadu.
اللهم إني أسألك بأفضل مسألتك.
Ya Ubangiji, ina roƙonka da mafificiyar roƙonka.
وأحب أسمائك إليك.
Da mafi soyuwar sunayenka a gurinka.
وأكرمها عليك.
Mafi girmanta a gare ka.
ما مننت علينا بسيدنا محمد نبينا صلى الله عليه وسلم.
Dan abin da kai alfarmarsa a gare mu da shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabinmu.
واستنقذتنا به من الضلالة.
Ka tsamo mu da alfarman manzo Allah min ad-dalalati, daga bata. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha.
وأمرتنا بالصلاة عليه.
Ka umarce mu da yin salati a gare shi, ka sanya salatin mu a gare shi daraja ce da kafara da taushi da baiwa daga baiwoyinka.
وأدعوك تعظيما لأمرك.
Ina roƙonka ya Ubangiji don girmamawa da lamarinka.
واتباعا لوصيتك.
Don biyayya ga wasiyarka.
وتنفيذا لموعودك.
Don cikawa da abin alkawarinka.
يجب لنبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ga abin da ya wajaba ga annabinmu sallallahu alaihi wasallama a haƙƙinmu mu ba da shi.
بأداء حقه قبلنا إذ آمنا به.
Domin mun yi imani da shi, mun gasgata shi.
واتبعنا النور الذي أنزل معه.
Mun ba hasken nan da ka saukar tare da shi.
وقلت وقولك الحق.
Ka faɗa a cikin littafinka mai tsarki, faɗinka kuma tabbas ne.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Tabbas haƙiƙa Ubangiji maɗaukaki yana yin salati ga annabi, mala'ikunsa ma suna yin salati ga wannan annabi. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi salati a gare shi, ku yi gaisuwa gaisuwa.
وأمرت العباد بالصلاة على نبيهم فريضة افترضتها.
Ka umarci bayi da yin salati ga annabin su, farilla ce ka wajabta ta.
وأمرتهم بها فنسألك.
Ka umarce su da ita, muna roƙonka don girman zatinka.
ونور عظمتك.
Da kuma hasken nan na zatinka.
وما أوجبت على نفسك للمحسنين.
Don abin da kai alkawarinsa Allah ba wani abu wajibi a gare shi. Ma'ana aujabta ai wato wa'atta, don abin da kai alkawari a kanka ya Ubangiji maɗaukaki ga waɗanda suka kyautata aiki.
أن تصلي أنت وملائكتك على سيدنا محمد.
Roƙon da nake, kai ta yin salati kai da mala'ikunka abza shugabanmu Annabi Muhammadu, Bawanka, manzanka, annabinka, Tataccen bawanka,
عبدك ورسولك. نبيك. خيرتك من خلقك.
Zaɓaɓɓanka daga cikin halittarka.
أفضل ما صليت على أحد من خلقك.
Mafificin abin da kai salati a wani mutum ɗaya daga halittarka.
حميد مجيد.
Lallai kai macancancin yabo ne mai girma.
اللهم ارفع درجته.
Allah ka ɗaukaka darajar manzo Allah.
وأكرم مقامه.
Ka girmama matsayinsa.
وثقل ميزانه.
Ka nauye abin awansa.
وأقل حجته.
Ka haskaka dalilinsa, ko ina addininsa ya haskaka. Abin farin ciki ne ko da yaushe musulunci yana ta burin ƙasa, musamman ma a North America, wato Amurka ta Arewa kenan, wanda ya haɗa da su ita US da irin su Canada, Mexico da sauran ƙasashe da suke North America. Musulunci yana ta shiga tun da aka sami 11 September zuwa yau.
وأظهر ملته.
Ka bayyana addininsa.
وأنزل ثوابه.
Ka yawaita ladansa.
وأضئ نوره.
Ka haskaka haskensa.
وأدم كرامته.
Ka dawwamar da girmansa.
وألحق به من ذريته.
Ka riskar da shi daga zuriyarsa da iyalan gidansa.
وتقر به عينه.
Abin da za ka sanya idanuwansa da shi.
وأعظمه في النبيين الذين خلوا قبله.
Ka girmama sayyidina a cikin annabawan da suka wato suka shige kafinsa.
اللهم اجعل سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, ka sanya shugabanmu Annabi Muhammadu mafi yawan annaba mabiya,
النبيين تبعا. وأكثرهم عذراء.
mafi yawan annabawa masu taimako,
وأفضلهم كرامة.
mafificin su karamci, girma da haske, mafi ɗaukakan su daraja,
وأعلاهم درجة. وأوسعهم في الجنة منزلا.
mafi yalwarsu gida a cikin aljanna.
اللهم اجعل في السابقين غايته.
Ka sanya tikewar manzan Allah a cikin rigayayyun bayi,
وفي المنتخبين
Ka sanya masaukinsa a cikin zaɓaɓɓu.
وفي المقربين داره.
Ka sanya gidansa a cikin makusanta.
والمصطفين منزله.
Masaukinsa ya zamo a cikin ababen zaɓa.
اللهم اجعل أكرم الأكرمين عندك.
Ka sanya shi, ya Ubangiji, shine mafi girman masu girma masauki a gurinka.
أفضلهم ثوابا.
Mafificinsu lada.
أقربهم مجلسا.
Mafi kusancinsu a majalisa mazauni.
وأثبتهم بقاء.
Mafi tabbatar su bigire.
وأصوبهم كلاما.
Mafi katartar su zance.
وأنجحهم مسألة.
Mafi rinjayen su roƙo da abin da ya roƙa amsa masa.
وأفضلهم لديك نصيبا.
Mafificinsu samun rabo wajenka.
وأعظمهم فيما عندك رغبة.
Mafi girman su kwaɗayi abin da yake gurinka.
وأنزله في غرفات الفردوس من الدرجة الأولى التي لا درجة فوقها.
Ka saukar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a maɗaukakan benayen nan na aljanna daga darajoji maɗaukaka wanda babu wata daraja sama da darajar Firdausi.
اللهم اجعل سيدنا محمدا.
Ya Ubangiji, ka sanya shugaban mu Annabi Muhammadu mafi gaskiyar duk wani mai faɗi, mafi rinjayen wandin mai roƙo, farkon mai ceto, mafificin abun yarjewa ceto.
أصدق قائلا. وأنجى أول شافع. وشفيع في أمتي بشفاعته يقبله بها الأولون والآخرون.
Ka ba shi ceto a cikin al'ummarsa da ceton da mutan farko da mutan ƙarshe za su rinka burin, ma'ana annaba kenan, ina ma mu ne a wannan darajar. In aka ga sayyidina ya kwasa, ya ce a tafi aljanna, ya kwasa, ya kwasa, har sai jahannama ta ce, ya Ubangiji, yana nema ya hana ni abin da zan ci.
وإذا ميزت عبادك بفصل قضائك.
Idan ka keɓance bayinka bi fasli ko bi fasli qada'ika, da rarrabe wannan hukuncinka a filin alkiyama, za a bayyana gaskiya da barna.
فاجعل سيدنا محمدا.
Nan fa fadanci Imamul Jazuli yake ta yi, yana cewa Allah kai wa Annabi Muhammad kaza, Allah kai wa Annabi Muhammad kaza. Ka sanya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin wato mafi gaskiya kilan a wajen faɗi.
والحسنين.
Ai dama duk yake fadanci ne ana neman shiga. Saboda dusan da ka ga wani mai da tukanin ka makale masa kenan kana fadanci ya shigar da kai gun mai gida. Abinda Imamul Jazuli yake nema kenan. Wal asani na amalan, ka sanya shugaba daga cikin mafi kyautata aiki, dama hakan yake.
وفي المهديين سبيلا.
A cikin ababen shirya ya zamo ma'ana shiryayyu, sai na ya zamo ya fi su tafarki mai kyau.
اللهم اجعل نبينا لنا فرطا.
Allah ka sanya annabinmu ya zamo rigaye daga gare mu, ma'anar faraɗan wanda zai je lahira ya kakkame mana gurare kada mu je a jefa mu a wuta, domin sai na ya ce ana farɗuku, ni rigaye ne gare ku. Dan in Allah ya nufin al'umma da rahama, to sai ya ɗauki annabin tebar al'umma. Amma in Allah ya nufin al'umma da azaba, a gaban annabin zai halakar da al'ummarsa. Haka za mu yi ta ji a ƙur'ani ai. Haka Allah ya halakar da mutanen Annabi Salih, Annabi Nuh, Annabi Hud, ka allam taganau fiha. Haka za ka yi ta ji annabi a gabansa an halakar da al'ummarsa. To amma sai da na ya zamo faraɗan, ya rigayi da yawan al'ummarsa tafiya lahira don ya kakkame mana, kakkare mana wasu abubuwa. Dan ya tabbata hadisi ya ce ina kabarin ma duk abin da kuke ana kamun ina gani, mai kyau in farin ciki, mara kyau in nema muku gafara. Manzo Allah ke
واجعل حوضه لنا موعدا لأولنا وآخرنا.
Ka sanya tafkin sai ya zamo mana mau'idan, macikar alkawari ga farkonmu da na ƙarshenmu, mu sha wannan tafki na Alkausara.
اللهم أشرنا في زمرته.
Ya Ubangiji, ka tashe mu a jama'ar manzan Allah, amin, ka aiwatar da mu a sunnarsa.
توفنا على ملته.
Ka karɓe mu a bisa addininsa.
وعرفنا وجهه.
Ka ba mu damar yin ido biyu da fuskarsa.
جعلنا في زمرته وحزبه.
Ka sanya mu a cikin jama'arsa da rundunarsa.
اللهم أجمع بيننا وبينه.
Allah ka haɗa tsakaninmu da manzan Allah irin yadda muka yi imani da shi, ba mu gan shi ba.
آمنا به. لا تفرق بيننا وبينه.
Allah ka rarrabe tsakaninmu da tsakaninsa har ka shigar da mu inda zai shiga.
تدخلنا مدخله. وتورد حوضه.
Ka gamgarar da mu tafkinsa.
وتجعلنا من رفقائه.
Ka sanya mu daga abokan rakiyarsa cikin aljanna.
من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Tare da wanda aka yi ni'ima a gare su, su ne annaba da siddiƙai da shahidai da salihan bayi.
وحسن أولئك رفيقا.
Wannan ayari a ce kana cikinsu, to wa hasuna, ya kyautata.
الحمد لله رب العالمين.
Dukkan yabo ya tabbata ga ubangijin tare.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati.